Sauti na biyar, rayuwar ma'aurata, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. A kowace halitta Ubangiji ya sanya su maza da mata, duwatsu, shuke-shuke, dabbobi, mutane, Ubangiji ya sanya su dukkaninsu maza da mata, hatta da sauran halittun Ubangiji da duk muke ganin su a cikin iska, dukkaninsu a cikin ruwa, a cikin ƙasa, suna da tsarin maza da mata. Allah ya halicci komai daga rai ɗaya, sai ya sanya wannan ran ta kasance, ya sanya su maza da mata. La'akari ɗinsu maza da mata da la'akari da jikinsu ne, amma ruhinsu ga dukkan alamu abu guda ne, abu guda ne daga wajen Ubangiji, shi yasa ya ce mishi nafsin wahida. Amma a jiki da nau'in halitta ya sanya maza da mata domin wani hadafi wanda ya halitta shi a wannan duniya ta samuwa. Ba komai ba ne sai don samar da alaƙa da kuma sanya dokoki da kuma samar da hanyar da za a samar da ci gaban yaɗuwar halitta ya ci gaba, wanda ba zai yi ba sai ta hanyar haɗuwa tsakanin maza da mata. Amma haɗuwar da aka yarda shi ne ta hanyar aure, wanda yake shi ne lamari mai tsarki, ko mallaka abin da hannun mutum ya mallaka. Wannan halittar da muke gani ba wasa ba ce. Ubangiji ya yi mu domin mu zauna. Ku tambayi masana ilimin agric da kuma biology, ku ga yadda ake samun alaƙa tsakanin halittu guda biyu domin haifar da nasali na gaba, musamman ma shuka da nata ya fito a fili da kuma dabbobi. Sai dai alaƙar haifuwa game da mutane an sanya ta ta fita daban, wacce take ɗaure da dokoki na musamman, domin shi yana da nauyi da ya ɗauka na amana. Wannan amana ɗin ta sanya dole a sanya masa doka. Bai yi wa a bar mutane kamar dabbobi ta yadda kowace mace kowane namiji ya gani tasa ce zai iya ɗauka. Idan muka yi haka ba mu riƙe amanar da Ubangiji ya saukar mana ba. Amana ce da Allah ya sanya ta tsakanin mutane cewa komai nasu dole ya zamanto bisa dokar da ya shata musu. Don haka ne ba a yi su da fiɗar halitta irin ta dabbobi ba, ta yadda kowanne zai fizgu zuwa ga kowace mace. Idan rayuwar mutane ta zamanto kowa zai fizgu zuwa ga kowace mace, kowane namiji, kowace mace za ta fizgu zuwa ga kowane namiji, ba su da bambanci da dabbobi, kai sun mafi dabbobi muni. Don haka rayuwa mai tsari mai doka ita ce rayuwar mutum wacce za a yi mishi hisabi a kanta. Amma kamar yadda alaƙa ta aure take da sauƙi tsakanin shuke-shuke da kuma sauƙi tsakanin dabbobi, haka ake son a sassauto da ita ta sauƙi tsakanin mutane, ta yadda za a bi shari'a wajen yin aure, amma kuma za a sassauta, za a yi sauƙi. Ubangiji Amirul Mominin Ali a cikin Hidayatul Ilm shafi na 651 yana cewa game da mutane na gari, rayukansu masu kamewa ne, wato ba sa bin sabo, bukatunsu masu sauƙi ne, wato duk abin da za su zartar suna sauƙaƙawa. Aure yana daga cikin bukatunsu, ciniki yana daga cikin bukatunsu, neman ilimi yana daga cikin bukatunsu. A duk irin wayannan abubuwan za su sassauta, babu tsanantawa. Tsananta aure ba abin da zai kai zuwa gare shi sai mummunan halin da duniya ta faɗa a ciki a yanzu na yawaitar marasa aure birjik, maza da mata. Lamarin ya shafi hatta da samari da 'yan mata. Abin yana da firgici sosai da ban tsoro. Muhimmancin aure ne ya sanya Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin abubuwan da yake buɗe ƙofofin rahama guda huɗu da shi. Manzon Allah, amincin Allah, yana cewa Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayen sai na cewa ana buɗe ƙofofin sama a wurare huɗu: yayin saukar ruwan sama, yayin kallon ɗa ga fuskar babansa, da yayin buɗe Ka'aba, da kuma yayin aure. Izzuwaj dar Islam, shafi na 17. Muhimmancin aure ne sanya za mu ga yana cewa da mu ku yi aure, domin dukkan wanda ya aure ya kare rabin addininsa. Ku ji tsoron Allah a cikin rabin. Da wannan ne sake maimaita mana cewa mafi sharrinku su ne gwagwaranku marasa aurenku. Sannan ya ce mana ku yi aure ya ku tarayyar samari, domin shi ne zai sa ku fi kamewa daga kallon mata, kuma shi ne zai sa ku fi kame farjinku daga fadawa cikin haɗarin sabo. Ya kuma ce mana ba a yi gini ba a musulunci mafi soyuwa wajen Ubangiji fiye da yin aure. Musulunci ya ƙarfafi duba takawa da tsoron Ubangiji a cikin alaƙa aure. Bai yadda ta kasance alaƙa irin ta dabbobi ba. Dole ne ya zamanto an kiyaye hurumi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen yin aure, kuma don haka ya ƙarfafi ma'auratan namiji da mace su kasance ma'abota takawa da jin tsoron Ubangiji, wayanda kyale-kyalen duniya da ƙayanta da kuma tarata bai dame su ba. Hakanan ya kamata duniyar ɗan adam ta kasance duniya ce mai sauƙi, wacce ba tsanantawa ba, neman tari mai yawa. Bai kamata ba a tsawwala lamarin aure da samar da alaƙa tsakanin miji da mata. Wani mutum yana faɗa a cikin raha, sai dai gaskiya ce ya faɗa, ya ce wannan yarinyar da nake da kwanan abinci take tarewa ɗaki namu kwana, amma yanzu na zo neman ta an sanya mana gomomin sharuɗa masu tsauri domin aure ta. Yana mamaki da kwanan tuwo yana iya yaudararta ta kwana a wajensa a makaranta da suka yi, amma a yanzu an ƙi yadda sai da akwatuna masu yawan gaske za ta iya tarewa a matsayin matarsa. Wannan lamari ne wanda yake hakika da take faruwa a cikin al'ummunmu, wanda ya kai ga haɗari wajen kange faruwar aure a cikin wannan al'umma, wanda yake za ta iya bin sawun sauran al'ummu da ƙasashe wajen gurɓacewa da ƙarancin aure da lalacewar al'umma. Wannan alaƙa ta aure alaƙa ce wacce ake son ta kasance cikin sauƙi, amma cikin tsoron Ubangiji da girmama shi da mutunta dokokinsa da kuma kare mutuncin mutane. Musulunci yana son ai wannan aure domin a samu tsarkin al'umma. Al'umma ce wacce in ta yi ibada ga Ubangiji, ibadarta za ta kasance karɓaɓɓiya a wajen Ubangiji abin so. Haɗuwa ce tsakanin namiji da mace mai tsarki da take zama kamar marajal Bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Amma me za su fitar in sun haɗu su wannan koguna guda biyu masu girma? Ya kharju minhum al-lu'lu' wal marjan. Lu'lu'i da marjani za su fito daga cikinsu. Al'umma ce mai tsarki, don haka ana son aure ya sauƙaƙa amma cikin tsarki da takawa da tsoron Ubangiji. Kashe sunnar jahiliya, a tabbatar da sunnan musulunci a rayata. Musulunci ya girmama wannan jinsi guda biyu na mace da namiji, ya sanya su masu daraja sosai, ya kuma sanya matsayinsu guda, aikinsu ɗaya, makomarsu ɗaya. Muhimmi shine laisa lil insani illa ma sa'a, Najmi aya ta 39. Kowane mutum abin da ya shi zai gani. Yana ce mana wanda ya aiki na gari, namiji ne ko mace, to lallai zai samu sakamako kyakkyawa saboda abin da yake yi, kamar yadda ya nuni da wannan a cikin suratun Nahali aya ta 97. Ya hana mutane ganin ƙasƙancin jinsin mace. Mu duba mu ga yadda suke a jahiliya, idan aka yi wa mutum albishir da ya mace, sai ka ga fuskarsa ta zama baka, yana mai bakin ciki. Suratun Nahali aya ta 58 zuwa 59. Musulunci ya yi kakkausan suka ga ganin jinsin mace a matsayin ƙaramin jinsi. Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, na cewa An soyan min da abu uku na daga duniyarku, sai fara da mata da turare, kuma ya ce aka sanya sanyin idaniya na a sallah. Son mata, son turare, son sallah, wannan muhimmi ne a cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai dai son mata so ne na jamalullah, atharullah, ayatullah a bayan ƙasa, ba so na sha'awa ba kamar yadda kwakwalan wasu suke tunani. Wannan namiji da macen da ake son su haɗu, an halicce su ‘ya'yaye, kowanne na da ‘yanci, kuma kowanne na da abin da ya kamata ya ce. Bai kamata ba mu keta ‘yancin mata kamar yadda bai kamata ba maza su keta ‘yancin mata. Kowanne yana da ‘yancinsa a cikin fagensa. Al'adunmu sun ƙi yadda da ‘yancin mata, sai dai idan mun ce ‘yancin mata ba da ma'anar da kusoshin yamma da ƙungiyoyinsu da ƙungiyoyin haƙƙin ɗan adam suke magana ba, duk da mun haɗu da su a wurare da yawa sosai. Matsala ce wacce za mu faɗaɗa ta nan gaba da ma'anar ‘yanci. Hatta da zaɓin abokin zama, lallai akwai buƙatar ‘yanci. A Bihar Anwar juz'i na 102 ko 103, a Bihar Anwar juz'i na 103 shafi na 235, wani ya zo wajen Annabi ya ce da shi, ina son auri wata mata, amma iyayena sun ƙi, sai dai auri waccan. Sai manzon Allah ya ce, ka auri wacce kake so, ka bar wacce iyayenka suke so. Mu duba mu ga 'yancin namiji da 'yancin mace. Haka ma ya zo a game da mace, ta auri wanda take so, ta bar wanda aka tilasta masa aurensa. Matukar mumini ne, tana da haƙƙi ta ƙi yadda da zaɓin iyaye, ta riko da zaɓinta ta aure shi. Wilayar Allah ce da ya ba iyaye akan mace, amma idan suka saba wannan wilaya, ya ba ta wilayar ita da kanta ta aurenta. Sai dai maslaha ta al'umma ta lizamta mata ta tsaya ta sulhu da iyayenta domin gudun samun saɓani mai ɗorewa, saɓani wanda ba a samun sa musamman ma da iyaye. Amma saba musu kan abin da suka zaɓa wani abu ne hakki da Allah ya bata. A kula sosai, dokokin Ubangiji suna kan dokokin ɗan adam. Bai halatta ba wani ya karkatar da dokokin Ubangiji, ya danne su, ya take su, ko da ko uwa ne ko uba, sai Allah ya take nasa, ya sa ɗan ya take nasa, ko ‘ya'yar ko ‘yar ta take nasu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi